Wutan yana reflecting. Gwada kashewa mu gani. Matsa mu gani. A'a, su ɗin masu ɗauka ne kenan.
A kashe wani?
Kuma mu ai muna buƙatar sa, ba damuwa. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله har wannan ma duka uku a haɗe suke. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, da ya sake kaddara haɗuwarmu a yau domin ci gaba da karatu mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta ga 'ya mace da kuma saka hijabi. To bayan malam ya fayyace mana wasu daga cikin ƙa'idoji da sharuɗɗan hijabi na musulunci, sannan ya biyo baya da bayani dangane da labarin wata yarinya jaruma wacce suka yi fafata tsakaninta da malamarta dangane da matsalar hijab. To bayan malam ya fayyace wannan, sai ya biyo baya da jan hankali zuwa ga iyaye da kuma malamai dangane da kula da wannan amana da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu wajen sa ido game da ‘ya'yansu mata da Allah ya ba su da kuma matansu na aure, su ga cewa lallai suna yin fita irin na shari'a. Malam ce falya'lamil aba, don haka lallai iyaye su sani, wa amsal ha'ula'il mudarrisin, da kuma ire-iren waɗannan malamai wanda suke hana ‘ya'ya mata su saka hijabi, kamar da waccan malama da muka ba da bayani a baya. Malam ya ce da su da irin waɗannan malamai da masu makarantu waɗanda suke hana a saka sutura na mutunci zuwa makarantunsu, saboda ne saboda kawai buƙatarsu ta duniya, suna son lallai su samu kwastomomi wanda suke kafirai, suna ganin cewa in makarantansu an saka tsari na addini, ƙila ba su samu kuɗi ba tunda kafirai ba za su zo ba. Malam ya ce su sani inna rabbahum labil mirsad, ubangijinsu yana madakata, yana jiran kowa, kowa ya gama abin da yake yi, zai je ya haɗu da Allah. Kuma wallahi sai ka gaya wa Allah dalili, domin dole ne. A tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Kai ka sani cewa wal akhiratu khairul laka min al ula. Wallahi lahira ta fi ma duniya, saboda can shine tabbas, kuma shine rayuwar da bai da ƙarshe, amma wannan duniyar tana da ƙarshe, dole tana da farko, tana da ƙarshe. Me yasa za ka fifita rayuwar da ba ta da tabbas akan wacce take ta tabbas? Allah yana madakata, yana jiran kowa, yantaziru qudumahum, yana jiran zuwansu. Ai duk mutumin da ya zo duniya ya tabbata wata rana sai ya bar ta, dole, ko yana so ko baya so, dole ya bar ta. Da haka yadda baka ƙi zuwa ba, haka nan kuma ba za ka ƙi tafiya ba. Allah zai jira su, wa yas'aluhum an ra'iyatihi, zai tambaye su game da amanarsa allati star'ahum iyyaha, wanda ya ba su riƙon wannan amana. Kowane uba ya sani da kowane miji, amana Allah ya ba shi. Magidanci da matarka da 'ya'yanka, amana Allah ya ba su. Kuma malaman makaranta, amana ce Allah ya ba ku. To haka kowa kuma sai Allah ya tambaye shi akan wannan amanar da ya ba shi a ranar alkiyama. Tunda ya baka, kuma sai ya tambaye ka ya ka gudanar da wannan amana. Wannan qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ne muttafaqun alai, hadithin Abdullahi bin Umar Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkanku masu kiwo ne, amana Allah ya danka muku, kuma wallahi sai ya da shugaba a masallaci da Allah ya ɗora ma, da shugabancin gidanka, amana ce Allah ya baka, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai ya tambaye shi akan wannan kiwo da amana da ya baka. Da haka gwargwadon yawan girman amanar ka, gwargwadon bayanin da za ka yi. Shugaban ƙasa kaga shi abin nan jurisdiction ɗinsa, territory ɗinsa ya fi na gwamna. Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma yana ƙasa da gwamna. Sannan a zo wajen sarki, a zo wajen dakaci da mai anguwa, hatta kai a gidanka kowa sai ya yi bayani. Wallahi kowa sai ya yi bayani. Amanar da Allah ya baka, ya ka gudanar da shi? Manzo Allah ya ce na biyu, wal mar'atu fi ra'iyatun fi baiti zawjiha. Kowace mace, kowace mata a gidan mijinta mai kiwo ce, amana ce Allah ya bata, amanar mijin, amanar ‘'ya'yanta. Kuma wa mas'ulatun an ra'iyyatiha, sai ya tambaye ta akan wannan kiwo da amana da ya bata. Ya ta riƙe mijinta, ya ta kula da shi, ya ta sauke haƙƙinsa, sannan ‘'ya'yansa ya ta kula da su. Da haka wace amana ta riƙe game da gidan mijinta? Da haka karki ce tunda an ce oga, a ke ma oga ce. Manzo Allah ya ce mace, kowace mace a gidanta ita ce jagorar gidan, miji kuma shine shugaba na gaba ɗaya. Da haka ita ma shugaba ce. Da haka akwai buƙatar ta san cewa amana ce Allah ya bata na mai gidanta da ‘'ya'yan mai gidan, kuma zai tambaye ta a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wal khadim wa ra'in, mai hidima, mai aiki, shi ma amana ce Allah ya bashi. A matsayinka na yaron gida a shago, yaron gida a wajen aiki, ma'aikaci a ofis, duka khadim ne. Allah kuma amana ya baka na wannan ofis da ya baka. A shagon mai gidanka, a wajen aikin kana ƙarƙashin wani, amana ce Allah ya baka. Kuma wa mas'ulun an ra'iyatihi, ya tambaye ka yadda ka kula da amanar da ya danƙa ma na mai gidanka da amanar da aka danƙa ma na ofis ɗinka, kowa sai ya yi bayani. Manzo Allah ya ce ku sani fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, amana ce akan ku, kuma Allah sai ya tambaye ku a ranar alkiyama. Da haka ranar alkiyama ke za ake kiransa ranar accountability, rana ce da kowa zai ba da bahasi, zai ba da bayani dalla-dalla dangane da abin da Allah ya ba shi amana. Da haka hatta kai a matsayinka na gwauro da wanda baka da mata ma, kar ka ɗauka ka ce to ai an yi magana masu mata ne. Kai ma amanar jikinka da kanka Allah ɗora ma amanar ka kula da rayuwarka. Sai an tambaye ka ya ka gudanar da rayuwarka, shekarunka da rayuwar da Allah ya baka, me kai? Ka yi abin da zai amfane ka ko ka yi abin da zai cutar da kai? Haka kowa Allah ya ɗora masa amana. Malam ce ayyuhal ab, ya kai uba wanda Allah ya baka ‘ya'ya, fata'ammal qawluhu, kayi la'akari, kayi tunani dangane da faɗin manzon Allah cewa warrajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan magidanci, dukkan mutum namiji a gidansa mai kiwo ne, kuma Allah ya tambaye shi akan wannan kiwon, sai ya tambaye shi amanar da ya bashi. Da haka ka yi tunani akan wannan maganar a matsayinka na mai gida, kaga za ka amsa tambaya a gaban Allah. Ya ka kula da gidanka? Ka sauke nauyin da Allah ya wajabta ma ko baka sauke ba? Ka tsare amanar Allah ko baka tsare ba? Da haka duk wanda Allah ya ba ‘ya'ya, ya ba shi amana. Saboda ‘ya'ya amana ne, ‘ya'ya jarrabawa ne. Innama amwalukum wa auladukum fitna, jarrabawa ce. Kuma ka sani amana ɗayan biyu ne, ko ka riƙe ko ka ci amana. Jarrabawa ko ka ci jarrabawa ko ka faɗi. To kowa ya yi tunani akan wannan, cewa waɗannan iyalan da Allah ya baka fa, To akwai ranar da sai ka yi wa Allah bayani dalla dalla. Kuma ya tabbata akwai waɗanda a sanadin iyalansu ne za su halaka ranar alkiyama. Komai yawan ibadarka, a dalilin matarka da 'ya'yanka sai ka halaka. Saboda me? Saboda baka tsare amanar Allah a kansu ba, baka kiyaye amanar da Allah ya baka ba, baka sa ido ba yadda Allah ke so. Ka ci amanar Allah, kuma duk wanda ya ci amanar Allah, manzo Allah ya ce wallahi Allah ba zai bar shi ba. A kiyama Allah zai tsayar da shi. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa masa cewa in ka zo gaban Allah, Allah zai ce addi amanatak ya fulan, addi amanatak, ka kawo amanar da Allah ya ba. Abinda Allah ke so ka yi bayani. Ya ce anna ya rab faqad dhahabat ad-dunya. Wallahi duk rayuwar mu amana ce. A ƙarƙashin hadisin nan ne annabi ya ce kaga tsarki da alaula da sallah da azumi da zakka da duk ibadar da Allah ya wajabta ma amana ce. Sannan kuma iyalan mu amana ce. Sai kai wa Allah bayani dalla dalla, ya kai sallah, ya kai alaula, ya kai tsarki, domin duk amana ce. An ɗauki ma'aji an baka, kai ne limamin mutane. Manzo Allah ce liman ma amana ce, sallar mutane tana kansa. Ladan amana aka bashi, lokacin sallar mutane yana kansa. Da haka kowa akwai amana a kansa, kuma sai ka yi bayani. Da haka kar ka ɗauka abun wasa ne. Malai ce ayyatu hal um, ya ke uwa, fata'ammali qawluhu, ki lura, ki tunani game da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Kowace mace a gidan mijinta mai kiwo ce, amana ce Allah ya danka mata na mijinta da 'ya'yan mijinta. Kula da gidan mijin da mijin da 'ya'yansa, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma sai Allah ya tambaye ta ya ta gudanar da gidan mijinta, wani irin zama suka yi a duniya, ya ta kula da 'ya'yansa, da wanda ta haifa da wanda ba ita ta haifa ba, wace mu'amala ta yi da su, ta riƙe amana ko ta ci amana. Da kasu da yawa wasu mata ba sa kula da 'ya'yan da ba su suka haifa ba, sai su ci amanar Allah, su ci amanar su, su musguna musu. Da annabi su zaki bayani. Sannan kai ma idan kai amfani da wasu 'ya'yan ka musguna mata ko 'ya'yanta ka musguna mata, Allah zai tambaye ka. Da haka Allah zai tambayi uwa, Allah zai tambayi uba. Da haka ka sani cewa tarbiyya kenan al'amari ne na haɗaka ake yi, dole sai an haɗa kai, kowa sai ya sauke nauyinsa. Malam ya ce fa hal lakuma ra'iyatun, shin a matsayinka na uba da matsayinki ta uwa, shin kuna da wata amana, wani abun kiwo, ashaddu ihtimaman biha min al-usra, wanda ya dace ku bashi tsananin kulawa fiye da family da iyalin da Allah ya ba ku? Saboda wasu yadda suke kula da kuɗinsu, wallahi ba sa kula da iyalinsu haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yadda suke ba da muhimmanci da lokaci wa sana'arsu da aikinsu da neman kuɗinsu, bai kai lokacin da suke ba da muhimmanci wa ‘ya'yansu da matansu ba. Kuma kowanne yana da mazauninsa, yana da haƙƙinsa. Haka manzo Allah ya ce duk mai hankali, matuƙar ba sakare ba ne, dole ya raba ya allotting ma kowa lokacinsa daidai wa daidai. Lokacin aiki daban, lokacin iyalinka daban. Amma duka lokacinka lokacin neman kuɗi ne, baka da lokacin sa ido da mu'amala da zama ka san me tafiya ke tafiya a gidanka, ka san me ake yi, ina ka fito kuɗi, ina za ka kuɗi, kai you are busy. Annabi ya ce wallahi baka da hankali. Amanar da Allah ya baka kuma ya ce sai ya tambaye ka, sannan ka zo za ka je lahira ka gaya wa Allah, ya Allah, I'm so busy, my schedules are tight, Allah ni ka san Allah commitments dina sun yawa. Akwai wanda yake da ƙarfin halin da zai je gaya wa Allah wannan ranar lahira? Bayan manzo Allah ya ce kowane abu kai allotting masa lokacinsa, neman kuɗin ka ka bashi lokacinsa daban, iyalanka ka ba su lokacinsu daban, kowa ka bashi lokacinsa.
Aka yi ka gaya wa Allah cewa kai baka da lokacin family ka, to me yasa ka yi auren? Ai akwai waɗanda malaman fiqh suke cewa aure a wajen su makaruhi ne ko haramun ne. In ka san baka da time da zaka iya zama ka kula da 'ya'ya da matan da Allah ya baka, a tsarin musulunci haramun ne ka yi auren. Sai ka je ka yi ta tsaya ta kunka kawai, ka yi ta neman kuɗin ka, tunda kuɗi kake so ka je ka yi ta yi. Amma muddin ka kuskura ka yi aure, muddin ka kuskura ka haifo yara suka zo duniyar nan, to kuma dole ka ba su lokacin, ko kuma ku haɗu da Allah. Wannan babu ko shakka a kai, wallahi dole kowa ka ba shi lokacin. Haka annabi ya faɗa, duk mutum mai hankali matuƙar bai taɓu ba, annabi ya ce to ya karkasa lokacinsa kowa ya ba shi. Haka ya faɗa wa Abu Darda lokacin da aka kawo ƙaran Abu Darda gabansa cikin manyan sahabbansa. Abu Darda yana cikin mutum huɗu da annabi ya ce Allah ya ba su certificate na sanin Alƙur'ani, Allah ya yarda da su, sun san Alƙur'ani. Da haka duk wanda yake son ya koyi Ƙur'ani ya je wajen su. Amma aka kai ƙaransa, bai da lokacin iyalinsa. Matarsa ta ce kullum azumi yake da rana, da daddare kuma da an yi sallar isha in ya koma gida da ya ci abinci, ya yi Allahu akbar ya fara qiyamul layli, sai an kira sallar asuba zai tsaya. Ka ji rijalun kenan, rijalun minal mu'minina rijalun. Wannan su ne mazajen na gaske. A karanta Allah malam mai mazaje, mazajen gaske kenan. Shi yasa in kana karanta tarihin sahabbai, wallahi kai kawai wani mai shirme ne, ba abin da kake yi. Salman al-Farisi ya kai ƙararsa wajen Annabi. Saboda ya ga matar kullum ba ruwanta, ba ta wanka, ba ta tsafta, ba abin da ya dame ce. To za ta yi wa mijinta? Bai da lokacinta, bai da lokacin iyalinsa. To me za ta yi? Ta kula da kanta na me? Annabi ya sa masa full stop, capital full stop, ya ce masa wallahi ba zai yi ba. Kaga sallah da azumi ibada ne, ya ce to amma wannan abun da kake yi duk da ibada ne, kana shiga hakkin wasu, Allah ba zai yarda da wannan ba. Idan mutum saboda tsabar sallah da azumi Allah ce, annabi ya ce abin da ya laifi ne, ya shiga haƙƙin iyalinsa, sai kai suka ce wai neman kuɗi, ai wa ka ce ai neman kuɗi wajibi ne. To ibada shi ne, amma annabi ya taka masa burki, ya ce bai yarda ba. Annabi ya ce bai yarda ba, a ba su haƙƙinsu. Saboda haka baka da wani excuse a gaban Allah da za ka je ka gaya wa Allah ka kare kanka matuƙar baka tsare amanar da Allah ya baka. Dole ka samar wa matanka da 'ya'yanka lokaci da za ka rinka zama da su, kana sanin me matsalar su, kana sanin me yake faruwa a gidan. Amma kullum kai kana wajen neman kuɗi, a yi magana ka ce wai business, wai kai ya za a yi? Akwai yadda za a yi fa. Wallahi dole ka san yadda za a yi ko kuma ka shiga uku da Allah. Wannan shine kawai, baka da wani option da ya wuce wannan. Malam ya ce ayyuhal mudarris, ya kai ustazu, ya kai malamin makaranta, fa ta'ammal qawluhu, kai la'akari, kai tunani da wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne akan amanar da aka bashi, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiwon, wannan amanar. Amma ta'alam annaka imamun, baka sani ba cewa kai shugaba ba ne, ala talabatika, akan ɗalibanka, ɗaliban da Allah ya baka, baka san cewa kai shugaba ba ne akan su? Amana ce Allah ya baka, baka sani ba zai tambaye ka akai? Wallahi duk malamin makaranta sai Allah ya tambaye shi akan amanar ɗaliban da suke ƙarƙashin sa. Kayi mai kyau, kayi algush, kayi ojoro, yadda da yawa malamai suka zama marasa mutunci kuma rabi karatu, rabi hira, rabi tsiyataku. Mutum ba zai shiga aji ba sai time ya kusa ƙarewa, ya je ya yi guri-guri ya dawo. Da irin fake malaman da yawa da muke da su, su da kansu suna buƙatar a koyar da su. Shi yasa ga yara wasu lokuta, musamman private ɗin nan, Da wasu da hatta na gwamnatin da ake ɗiba malaman da ake cewa qualified teachers ne, a masu NCE, masu waye, da yawa a gindin bishiya zaka je ka samu suna surutu, suna hiransu. Su kuma 'yan private dama 'yan sakandariya ne da yawa. Kai ka biya kuɗin makaranta, kuma kai ne zaka koya wa yaron ka karatu. Kullum assignment, ba class work, ba karatu, sai dai ai ta turo yaro da assignment. Kai kana biyan kuɗi, kuma kai ne zaka zo kana yi masa assignment a gida, saboda ba su da mutunci. Wallahi saboda cin amana da tsabar rashin mutunci. Haka kai kake biyan kuɗi, kuma kai ne mai koya karatu, kuma baka biya school fees ba, an jima ya ce sun koro maka yaro. To mu me amfanin mu tura yara makaranta, tunda mu ne kuma za mu dawo muna koya musu karatu? Cin amana ƙirƙiri, abinda kowa a gabansa kawai ya za a yi kuɗi yanzu yanzu. Wani director na makarantar, rashin mutunci, wai irin kuɗin graduation ɗin nan, wai a kai shi wai zai hana yara rubuta exam. Ya ce a matsayin shi na mara hankali da mara saiti ne shi, kuɗin graduation yana daga cikin tsari na kuɗin makaranta? Duka ba ƙirƙiro hanyoyin zalunci da cutar mutane ba ne kawai. Sannan wanda za wa graduation daban, wanda shi zai biya kuɗi daban. Ina adalci a nan? Mun gode wa gwamnati wallahi da ta hana wannan issue na sign out ɗin nan da ake. Rashin mutuncin da ɗalibai yaran nan sakandare suke yi. Yaro na gama makaranta, ɗan sakandare ko poly ko wani abu, ka ga iskancin da yaran nan suke a kai. Su fita tsirara, su zo maza da mata a yamutse, ka ga mace ta bar nononta wa namiji ya kama yana mata rubutu, yana abubuwa na fitsara da rashin mutunci ana yi. To ta ya karatu zai albarka? Ta ya karatu zai albarka in dai za a rinƙa yin shi ta wannan hanya? Wallahi amana ce. In kuka ce ba ruwanku, sai Allah ya tambaye ku a kai ranar alkiyama. Dama shi yasa suka ce wanda suke manyan turaku a wajen tarbiyya, wanda matuƙar wannan ɓangare ukun ba su haɗu sun haɗa kai ba, ba da za a yi tarbiyya ta yi a samu ainihin nasara a kai. Na farko iyaye, maza da mata, na biyu malamai, sannan na uku gwamnati, hukuma. Wannan ɓangarori guda uku musulunci ya tabbatar cewa su ne turaku, arkan na tarbiyya ke. Matuƙar ba a samu haɗin kansu duka ba, wallahi ba za a samu nasara ba. Domin wani lokaci uba yana yi, uwa tana warwarewa, uwa tana yi, wani uban sha sha shi ne zai kuma warware. Sannan kana yi a gida, a makaranta ana warwarewa. Wani lokaci su makaranta suna yi, gida suna warwarewa. Sannan ga sakaci na hukuma, su kuma babu sa ido. Ta ina za a yi nasara? Yaro ne je makaranta, antinsu ya ji tana ɗora ma wani zagi, ya zo yana gaya wa mamansa, "Wallahi yau anti ta yi zagi abin mamaki." Saboda shi ya san a gidansu ba a zagi, kuma an nuna masa zagi haramun ne. Sai ga shi ya je makaranta, malama shi kuma take zagi. To ka faɗa mun ya irin wannan tufka da warwara. Da haka waɗannan manyan abin nan turaku guda uku, matuƙar ba su samu haɗin kai ba, ba yadda za a yi tarbiyya ta yi nasara. To kuma shine masifar da muke ciki yau. A daidai lokacin da kai kake ƙoƙarin kare nan, to sannan society yanzu kuma ga society, peer groups, ga internet, social media, ga waye, su ma suna nasu. Allah ya tsare mana imanin. Malam ce, wa hal ta'lamuna sa'il? Shin kun san wane ne mai tambayar? Wane ne zai wannan tambayar da annabi ya ce amana ce, Kuma Allah zai, kuma za a tambaye ku akwai, ka san wane ne zai maka tambayar nan? Wa hal ta'lamuna yawma su'al, shin kun san yaushe ne, wace rana ce za a yi wannan tambayar? Da kake ɗaukan abun da wasa, kake ɗaukan abubuwan nan for granted, ka san waye zai ma tambaya? Ina a duniya kenan da an ce wasu external auditors za su zo ko wasu external supervisors, kaga mutum ya kasa zama, ya kasa zaune da tsaye. Saboda me? Saboda mala'ikun duniya za su. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk ministry ko wani agency ko wani ma'aikatan gwamnati da aka ce ga wasu supervisors suna zuwa, ga wasu external auditors suna zuwa, ga wasu masu bincike suna zuwa, ya shugabanni da ma'aikatan wurin suke kasancewa? Cikin tashin hankali. Saboda me? Saboda accountability. To kai ka san cewa ranar da za a wannan tambayar, ka san wace rana ce, kuma ka san waye zai tambaya? A duniya kana tsoron external auditors, kana tsoron wasu external supervisors su zo ma bincike a kan ma'aikatarka, ka san wa zai tambaye ka? Yace as-sa'ilu huwa Allah. Wanda fa zai tambayar nan shine Allah. Allah mahaliccinka, mahaliccina, mai halittar kowa da komai, mai kula da duniyar nan baki ɗaya, shi ne fa zai tambayar. Aka rawar kalla, Allah ne zai tambaye ka, hankalinka bai tashi ba, ba ka jin tsoro? Kana jin tsoron wani ɗan adam da zai zo ya ma bincike, amma ba ka tsoron Allah da ya halicce ka zai tsayar da kai ya tambaye ka? Anya akwai imani kenan? Fi yawmin ishtadda ghadabuhu, a yinin da zai yi tambayar shine yinin da fushinsa ya tsananta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a yinin kiyama shine yinin da Allah zai fushin da bai taɓa yi ba. Ranar da Allah zai fushi, fushin da bai taɓa yi ba, a ranar ce fa za a yi wannan tambayar. Aka ramaka Allah, wanda zai ba tambaya a ce yana cikin tashin hankali da fushi, da ka gan shi yana mazurai, anya ba za ka shiga damuwa ba? A ranar da hatta annabawansa wanda su suka fi kowa kusanci da shi, suka ya fi son su sama da kowa, suna jin tsoron tinkararsa su tambaye shi wani abu. Sai kai ordinary civilian ba ka jin tsoron wannan ranar? Ina ranar ce za a je Allah zai kyala mutane shekara 40 a ardul mahshar, a filin alkiyama, ba wanda Allah zai kula da shi balle ya masa magana. A rinka tunanin waye zai tinkari Allah ya je ya roƙe shi a zo a yi hisabi. Sai an shekara 40 ana tsaye ana jiran Allah subhanahu wata'ala, bai ce wa kowa uffan ba. Ranar da zai gwada mulkinsa na gaske, a ranar ce fa za a yi wannan tambayar. A matsayinka na musulmi ba ka jin tsoro? Kuma ya faɗa mana ba wanda zai wuce gaban Allah a ranar sai ya masa tambaya huɗu, a ciki akwai wannan tambayar. Wa kullum sayujibu su'alahu, kuma wallahi kowa sai ya amsa tambayar Allah. Laisa bainahu wa bainallahi tarjuman, ba wani tafinta, ba interpreter, ba mediator tsakaninka da Allah, direct daga kai sai shi, sai ka ba shi amsa. A ranar ce fa za a yi wannan tambayar, kuma mai tambayar shine Allah. Yanzu kai baka jin tsoro, kake yin abin da ka ga dama a irin wannan yinin? Mun karanta a baya yinin da saboda masifar da ke cikinsa hatta jinjiraye da ƙananan yara sai sun yi furfura saboda bala'i da tashin hankali. Yawma yakunu wildanu ko shi ba ko yawma yaj'alu wildan. Malam ya ce ta'ammalu hadhihi al-abyati aidan, ku yi la'akari da waɗannan baitoci da wani mai hikima ya faɗa. Yace mathil wuqufaka yawmal ardi uryana mustawhishan qaliqil ahsha'i hayrana. Ka kwatanta tsayuwarka yawmal ard, ran da za a zo da mutane, yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Alkiyama ita ce yawmul ard, Ranar bijiro da mutane, ranar da za a kawo ka, ka san aka ce yawma idhin tu'raduna, ranar da za a kawo, ranar da za a kaga in an ce za a kawo ka kenan, ko ka ki ko ka zo sai ka zo. Ka zo ba ne a ranar da za a kawo ka ne da ƙarfin tsiya. A duniya ne gwamnati ta ce a zo da kai, me kake tunani? Allah ne fa zai ce a kawo ka. Shine yawmul ard, ranar da za a kawo ka gaban Allah, kana so ko baka so. Annabi ya faɗa mana mutane suna fita, ana gama busan ƙaho na biyu suna fita daga kabari, ne zai faru? Wuta Allah zai tura ta yi musu rakiya har filin alkiyama. Wuta da haka da wuta Allah zai kora mutane zuwa filin alkiyama. Ko kana so ko baka so sai ka tafi dole. Ka kwatanta tsayuwar da za ka yi a gaban Allah ranar nan da za a zo da kai ƙuryanin tsirara, yadda ka zo duniya haka za ka koma tsirara, mustauhishan, tana cikin tsoro da firgita, qalqil ahsha, hatta kayan cikinka, hanjinka da su ƙodanka da waye suna ainihin kaɗawa, suna cikin tsoro. Ba ana cewa hanjinsa har yana kaɗawa saboda tsoro. Hayrana, kana cikin ɗimuwa, ka zama confused. Saboda me? Saboda ka san me zai faru da ke ba. Ka rinka tunanin wannan. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Yace gashi za a kawo ka, ga ka tsirara a cikin tashin hankali, cikin kama da kayan cikinka suna kaɗawa saboda firgita, ga ka a cikin ɗimuwa baka san me zai faru da kai ba. Sannan wannaru talhabu min ghaibin wa min hanaq ala al'usati wa rabbul arshi ghadbana. Ga kuma wuta tana ci tana ruruwa saboda tsananin fushi da takaici. Me yasa ta fushi da takaici da wannan ruri da take yi? Saboda ta ga masu laifi. Alal usa takadu tamayyaz min al-ghayz, ko ba haka Allah ya ce ba? Wuta a lahira saboda tashin hankali, saboda fushi, wallahi sai ta kusa tarwatsewa, ta tsatsage, ta fashe saboda fushi, ta ga masu saba ma Allah. Manzo Allah ya ce linzami da mala'iku za su zo da filin ƙiyama da jahannama, linzami irin wannan ka ɗauka irin linzami na doki na, amma ba irin sa ba ne, linzamin gaske 70,000 ne. Kuma kowane linzami ɗaya akwai mala'ika wajen 70,000 suna riƙe da wutan nan, amma sai ta nemi ta kubce a hannunsu saboda fushi da tashin hankali, saboda ta ga masu sabon Allah. Alal usa wa rabbul arshi ghadbana, ga wutar tana fararraka, tana fushi, tana cikin taguwa saboda ta ga masu laifi. Shi kuma ubangijin al'arshin da kansa Allah shi ma ya yi fushi, fushi akan fushi. Ranar ce fa za a yi wannan tambayar, bawan Allah, ba ka jin tsoro? Sannan za a ce da kai iqra kitabaka ya abdi ala mahal fa hal tara fihi harfan ghayra ma kana. A baka littafinka, karanta littafinka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Laki ga littafin da aka rubuta. Wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Karanta, Allah zai ce a tambaye ka, ka karanta ya abdi bawa na ala mahlin, a hankali, cikin sukuni, kar kai gaggawa, kai karanta dalla dalla. Fa hal tara fihi harfan ghaira ma kana, akwai harafi ɗaya da ka gani a ciki wanda ba abin da kai ba ne aka ƙara maka, an ƙara maka wani abu a ciki wanda baka yi ba na laifi aka ce kayi? Saboda a lahira la zulmal yau, haka Allah zai faɗa, ba zalunci. Ka duba da kyau a cikin tsanaki a hankali, don Allah, Allah zai tambaye ka akwai abin da ka gani an yi ma za'ida, ƙari aka yi ma, ba kai ka aikata ba? In akwai, ka yi bayani, sai a cire. Ha Falamma qara'ta wa lam tunkir qira'atahu iqraru man arafa al-ashya'a irfana. Za a ce to tunda ka karanta littafinka kuma ba ka yi inkarin komai ba, ba abin da ka musanta a cikin abin da ka karanta, to wannan ya tabbatar da abin da ka aikata. To kaga ka yi shiru baka ce komai ba, shi yake tabbatar da iƙirari na wanda ya san gaskiyan al'amari. Iƙirari, domin a ƙa'idar shari'a as-samtu rida, silence is consent. In kai shiru ka yarda ne, domin in dai baka yarda ba, you talk, sai kai jayayya. Amma tun da ka yi shiru, iqraru man Arafa al-ashiya ne irfana, admission ne a ƙa'idar doka wannan admission. Eh, admission ne, ka yarda, ka accepting laifinka. Saboda me? Silence is consent. To tun da ka yarda ka amince da laifinka, nadal jalilu khuduhu ya mala'ikati wamdu bi abdin asa linnari atshana. Allah zai kira mai girma ya ce khuduhu, ya ku mala'ikuna ku kama shi, khuduhu fa ghullu thumma al-jahima sallu wamdu bi abdin asa. Ku tafi da wannan bawa wanda ya saba wa Allah a duniya, ya ƙi bi Allah, ku tafi da shi linnari zuwa wuta, a kushana yana cikin kishi. Haka za ka yi mutum. Ai shi yasa mumini a lahira Allah annabi ya ce za a ba shi zai sha ruwan alkautar, saboda in ya sha ba zai sake jin kishi ba har abada. A lahira sai dai ka sha ruwa kawai saboda jin daɗi, amma ba don kishi ba. Wallahi ba a jin kishi a aljanna. Ana shan ruwa ne kawai don morewa da jin daɗi da sauran fruits da juice na aljanna, ba contaminated irin na duniya ba, full of chemicals. Ko ba chemical ba ne kawai zai kakkashe mutane da yi da wasu modified waye da waye da waye, an canza musu ƙwayoyin halitta, an yi waye waye, duk artificials. Eh, yawwa. Malam ya ce almushrikuna gadan ko fin nari yaltahibu wal mu'minuna bidaril khuldi sukkana. Mushrikai da duk wanda suke saba wa Allah gadan a gobe kiyama fin nari wuta za su shiga, yaltahibu su ƙone a ciki, suna ƙonewa. Su kuwa muminai da suka bi Allah bidaril khuldi sukkana za su shiga gida na dawwama su zauna a can, shine aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Ka rinka tunanin wannan yinin da zaka je gaban Allah, a rubuta, a duba, a miƙo ma littafinka na abin da ka aikata, a ce ka karanta kuma ka yi wa kanka hukunci. Ba ka tsoron wannan rana ya kai uba? Ba ka tsoron zuwan wannan rana ya kai miji? Ya ke uwa, ba ki tsoron wannan rana? A matsayinka na malami ba ka tsoron wannan ranar? Ayyatuha alfatatu almubtaliyatu bi hadhihi albaliya. Malam ya ce ya ke ya mace wacce aka jarabta da wannan masifa, da wannan bala'i, da wannan jarrabawa ta me, ta fita na tsaraici, min ƙibalil aba, ta ɓangaren iyayenki, min ƙibal ne, don wasu iyayen su suke encouraging ‘ya'yansu su rinƙa yin wannan fitsarin, saboda suna ganin Allah ya ba su ‘ya'ya mata, ‘ya'yansu suna da kyau, ya ba su abjari, ya ba su abin da za su ci, kuɗi, za su samu kuɗi. Da haka har ka ga su suke cewa a yaransu suna da goshi, suna da farin jini. Ɗaya za ki saka hijabi kina ɓoye kyanki. Haka nan wani mijin wanda yake soko ne shi, shashasha ne, shi zai gaya wa matarsa ba za ta saka hijabi ba. Allah zai ba shi mata mai kyau sai ta rinka ɓoye kyanta. A ina?
Yana son ya nuna cewa shi ya iya zaɓen mata. Dayyus, mara kishi. Wannan ai ya wuce bala ma, ai bala mara hankali, shi wancan ai sarrafa shi kawai ake yi. Eh, wannan kafi bala wannan. Eh, ya fi bala wannan. Ya mutu. Wal mudarrisin, da waɗanda aka jarabta a ɓangaren malamai, malamansu ne suke hana su yin fita na shari'a a daidai lokacin da kake da varieties, kake da options da yawa a makarantun da za ka iya kai 'ya'yanka. Amma tun da kai duniya ce ka sa a gaba, kai magana ya ce akwai turanci makarantar, yaran shi za su ji turanci. Tun da an gaya ma turanci ne za a yi aljanna. Ko? Allah ma ya rasa yaren da za a yi aljanna sai turanci. Yaren Yahudu da Nasara, maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah. Ai yaro ko a kuturu zai zama saboda iya turanci, wallahi in bai da tarbiyya ya mutu. Kuma ba abin da kai, baka sauke nauyin da Allah ya wajabta ma ba. Nake da wannan magana. Su China da su Germany da su Japan da waye, turanci suke yi, ba su ci gaba a duniya ba. Wa ya gaya maka turanci shine ilimi? Wa ya gaya maka don yaro mutum ya iya yaren turanci shi kenan ya zama mai ilimi? Wannan ai sakarci ne. Mutum baka iya karatun Qur'ani ba, za a yi larabci a sayar da kai ko a kashe ka ma baka sani ba, amma ba ka jin takaici baka iya larabci ba, ba baka iya turanci ba shine ya dame ka. Ba ka rawar ai ka mutu wallahi. Ai za ka yi kishin wani yare a duniya, wallahi larabci ne za ka yi kishin. Saboda shi ne yaren alƙur'aninka, shi ne yaren annabinka. Ba ka kishin larabci da aka saukar maka da alƙur'ani da shi, shi ne yaren da manzon Allah ya yi da sahabbansa, sai yaren Yahudawa da Nasara. Ba cewa muke kar ka koya ba, amma ka sani cewa komai yana da priority na shi, akwai na gaba da shi. Wallahi al'azim, larabci yana gaba da kowane yare a duniya, kuma bai da equivalent a duk duniyan nan. Za ka in ma baƙin ciki da damuwa ne, ya kamata ka yi baƙin cikin baka iya larabci ba ko ba ka jin larabci, shi ne abin da ya kamata ya dame ka a duniya. Ka yadda yaranka su ji larabci amma tarbiyyar su ta lalace, a koya musu tsiyataku, su gurɓata tarbiyyarsu, shi ne abin da ka sani. Kai ka san cewa da ilimi da tarbiyya a haɗe suke, ba a raba su. Duk ilimin da ka samu in ka rasa tarbiyya, matacce ne kai, baka da ilimi. A musulunci matsayinka da jahili duk ɗaya ne wallahi. Duk mutumin da yake da ilimi bai da tarbiyya jahili ne a musulunci. Wallahi al'azim jahili ne, saboda tarbiyya da ilimi ba a raba su. Sai yasa musulunci bai yarda ka kai tarbiyyar ɗanka a hannun kafiri ba, saboda shi bai da tarbiyya, saboda shi bai san Allah ba, saboda shi bai san manzon Allah ba, saboda shi bai san tarbiyya na gari ba. Kuma wallahi lalata ɗanka zai. Wani uban, yadda muka yi magana ɗazu, baka da lokacin ‘'ya'yanka, baka san me suke yi ba. Ranar da wani abin zai bayyana sai ka ji kamar za ka mutu wallahi. Guda nawa ne ya faru? Guda nawa ne ya faru? Amma har yanzu wasu iyaye daƙiƙai wadda Allah riga ya toshe basira da ƙwaƙwalwarsu, ɗansul basira ya same su, har yanzu ba su gane ba, har yanzu ba su gane ba. Yanzu kai ka isa ka gaya wa Allah, ka je lahira ka gaya wa Allah reason da dalili da excuse da yasa ka ɗauki ɗanka ka kai tarbiyyarsa a hannun kafiri? Kai ka isa ka je ka gaya wa Allah wannan? Alaysa ardullahi wasi'a? Makarantu na addini nawa ne a duniya yau wadda za ka kai ɗanka ya karatun addini, ya san bokon, ya san sciences ɗin, ya san komai fiye da na kafiran ma? Ba mu da su ne? Me yasa kai sai wajen kafirai za ka kai tarbiyyar ɗanka? Ba ka da kishin addininka, ba ka jin tsoron Allah.
Duk yadda kake da kafiri, ba zai kawo ɗan shi makarantarka ba saboda shi bai yarda da kai ba. Sai kai ne, saboda wawa ne kai, saboda baka da hankali, sai ka ɗauki ɗanka ka kai wa kafiri, shi zai ma tarbiyyar ɗanka. Wannan ita ce gaskiyar magana fa. Irin wannan ba wata ɗaga kafa ko ba za mu daina faɗa muku da wallahi. Ba kuma ba magana ce ta wani sirri ko wata sulhu ba, ba ma buƙatar sulhu da kowa akan wannan. Wannan zahiri ne. Ka faɗa min wani makaranta ne na musulunci wanda is an Islamic oriented school wanda za ka ga kafiri ko ɗaya ne a cikinsa? An hana su zuwa ne? Ba za su je ba ne saboda ba su yarda da kai ba ne. Sai kai ne wawa da ƙiƙi jaki, saboda kana neman gindin zama a wajensu shine za ka kai ɗanka wajensu ka ba shi, su za su karantar ma da ɗa. Saboda wawa ne kai, har yanzu ba ka waye ba, baka da hankali. Ai magana kana ganin kai ka waye, kai wani ƙaramin bokon banzanka da kai wanda ba shi da amfani, kana ganin kai ka waye, ka san abin da kake yi kenan. Ai boko ba addini, wallahi al'azim, jahilci ne. Boko ba addini, in kana neman bala'i, in ka same shi, shine bala'i lamba ɗaya. Fa'alami, ya ke wannan ya wacce ta samu kanta irin wannan matsala, ki sani annahu la ta'ata li ahadin fi ma'siyatillah. Ba a yi wa mutum da'a kowaye shi in dai akan sabon Allah. Wallahi duk wanda ya bar abu don Allah, sai Allah ya mashi canjin da ya fi alheri. Ka'ida ce da Allah annabi ya dora mu akai: man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. In ka bar abu don Allah ne, don neman yardan Allah, wallahi sai Allah ya ma canjin da ya fi shi alheri. Matsalar mu shine ba mu yarda da Allah ba. Matsalar mu da yawa ba mu yarda da Allah ba ne. Muna ganin wayon mu ne da dabarar mu ne zai fitar da mu, sai Allah ya bar mu da wayon mu. Amma ka yarda da Allah, kana da certainty akan Allah da yaƙini, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. In duk duniyan nan za su ƙi ka, wallahi Allah sai ya baka mafita. Saboda me? Saboda dan shi kake yi. Ba a yi wa mutum biyayya kowaye shi in dai akan sabon Allah. Wa inna ta'atu fi ma'ruf, ana yin da'a ne akan abin da shari'a ta yarda. Asalin wannan hadisi ne hadisin Muslim, hadisin Sayyidina Ali. Lokacin da annabi ya naɗa wani shugaba cikin sahabbai akan wasu sahabbai su tafi wata aiki na addini, suka saba masa, yasa suka kunna wuta, ya ce duk su shiga ciki. Suka ce a'a, ba za mu shiga wuta ba, ai mun ƙi mushrikanci ne, mu kafirci, saboda muna jin tsoron shiga wuta. Sai kuma yanzu ka zo ka ce mu shiga wuta? Cewa wallahi ba za mu shiga wuta ba. Mu je mu samu manzo Allah a gaya masa. Suka zo suka faɗa wa manzo Allah, shiga wutan nan ba za su fita ba har abada. Yace la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Duk da yadda za ka yi mutum, komai girmansa, kun ga shugaba ne, annabi ne ya naɗa shi, yi masa biyayya daidai yake da biyo annabi biyayya. Amma annabi ya ce wallahi da sun bi shi akan wannan abun da yake so, tunda saƙon Allah ne, to wallahi da sun halaka. Da haka ba a bin mutum. Ki sani baiwar Allah, mijinki ba za ki masa ɗa'a akan saba ma Allah ba. Ran da mijin ke ci ba za ki saka hijabi ba, ki ga masa yayi cross line ɗinsa. Hijabi na Allah ne, matsayin Allah daban, matsayin shi daban. Ya wuce boundary ɗinsa, wallahi ba za a bi shi ba. Haka na ran da ke kika ce ba ki ba hijabi, ce a ke ma ba ki ba shi. Saboda shi ba zai zauna da mai saba wa Allah ba. Hijabi na Allah ne, tunda shi ne ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna. Haka umarnin Allah ne. Fatubi ila Allah, ki tuba ki koma ga Allah. Wahdhari min, kuma ki kiyayi Allah.
Wallahi ki kiyaye Allah. Allah ba a wasa da Allah. Allah yana da hanyoyi sama da miliyan wanda zai maganin mutum. In ka ga wallahi kana saba wa Allah, Allah ya barka, ya ga dama ne. Wa umli lahum, ta lalace, inna kaidi matin. Amma tastahayina min ar-rijal, malai ce yanzu baki jin kunyan mazaje? Talbasina hadha alladhi tusamminahu hijaban, kike saka irin wannan suturar da kike kira wai hijabi ne. Fatukhrijina khasiyatin ariyat, ki fita da tsirara a matsayin kin saka kaya, saboda ba bambancin ki da tsirara, domin duk abin da ake buƙatar a rufe duk kin bayyanar da shi. Ake jin tsoron maza su ganki haka. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqul, kuma ga manzon Allah yana cewa alhaya'u min al-iman, kunya ɓangare ne na imani. A wata ruwaya ya ce alhaya'u wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Da imani da kunya, annabi ya ce a haɗe suke, duk ranar da ka rasa ɗaya to ɗaya ma babu. Annabi ya ce wallahi duk ranar da ka ga mutum bai da kunya to bai da imani. Sai yasa kafiri yake abin da ya ga dama, saboda bai da imani. Da haka duk wanda ka ga yana abin da ya ga dama, annabi ya ce bai da imani. Da haka dan kin zo kin ce wai attaqwa hahuna, mun san munafunci ne. In dai attaqwa hahuna, alamar imani da taqwa shine a ga kina da kunya. Matar da za ta fita yadda ta ga dama, ta sa surar da ta ga dama, ta yi mu'amala da mazajen ta ga dama, ina kunya a nan? Ina imani balle taqwa da zaki ce wai attaqwa hahuna? Malam sai ka mana misali. Wa ruwa na Aisha radiyallahu anha annaha kanat taqul, na Aisha take cewa radiyallahu anha: kuntu adkhulu albayta alladhi dufina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance nakan shiga ɗakin da aka binne manzon Allah. Ai a ɗakin ta aka binne shi. Tace lokacin da aka binne, bayan ta bar ɗakin, tace nakan shiga wajen wadi'atan thawbi wa abi, da babana, dan an binne sai na Abubakar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ɗakin, the same thing ko kafin daga baya aka binne Sayyidina Umar. Tace to nakan shiga a lokacin da manzon Allah da babana suke a ciki, wadi'atan thawbi, in cire hijabi na, ba sai na shiga da hijabi ba. Wa aqul, nakan ce inna ma huwa zawji wa abi, ai ba mijina ne da babana a ciki, saboda mai muharramanta ne. Tace amma falamma dufina Umar, lokacin da aka zo aka binne Umar a ɗakin, tace wallahi ma dakhaltuhu, ban sake shiga ɗakin ba, na rantse da Allah, illa mashduratun alayya thiyabi, sai na ɗaura tufafi na a kaina, sai na saka hijabi na rufe jikina. Tace dan me? Haya'an min Umar, saboda jin kunyan Umar, saboda kunyan an kawo Umar wanda ba muharraminta ba a ɗakin an binne. Ta ce wallahi ban sake shiga ɗakin babu mayafi, babu lullubi ba, babu hijabi. Malam ya ce unzuri ya uktal fadila, ya ki yar uwa mai daraja, ki duba Aisha radiyallahu anha tastahi min Umar wa huwa mayyit. Umar ya mutu amma tana jin kunyarsa. Madfunan tahta turab, an binne shi yana cikin ƙasa fa, amma tana kunyar ta shiga inda yake babu hijab. Saboda ne? Saboda tana da hankali. Saboda ne? Saboda tana da tarbiyya. Saboda ne? Saboda tana da imani. Saboda tana da tsoron Allah. Saboda ta san Allah. Ma baluki, ke ne ya same ki? La tastahi min ar-rijal wa hum ahya, ba ki jin kunyan mazaje wanda suke rayayyu? Gashi tana jin kunyar wanda ya mutu ma, ke kuma ba ki jin kunyar wanda yake rayayyu? Anya akwai tunani a nan. La taquli ana shabba. Malam ce ki kiyaye, kar ki yadda ki fara kina cewa wai ke ai matashiya ce, budurwa ce. Ka san wannan shine mentality na wasu.
Almautu ba'id, ba yanzu zan mutu ba. Ka san wasu suna ganin a lokacin da suke cikin ƙuruciya to mutuwa ba ta kusa da su, mutuwa tana kusa da tsofaffi ne da wanda suka girma. Wa ma yudriki la'allahu lam tunhi min ad-dirasa wal malakul maut bil mirsad. Baki sani ba, me ya sanar da ki? Baki sani ba cewa za ki iya, ma'ana ba za ki gama karatunki ba, mala'ikan mutuwa yana jiran ki. Mutane nawa ne suka fara karatu ba su gama ba, Allah ya kashe su? Suna ganiyar ƙuruciyarsu. Malam ya ce alam tasma'i bi fulana fi sanati al-akhirati min ad-dirasa, baki ji labarin ba wance tana final year ɗinta, shekarar ƙarshe na makaranta, ta mutu? An yi haka guda nawa ko ba ki sani ba ne? Ana yi ko ba a yi? A final year ta mutu. Wa fulana ko fulaniya, haka yasa, wa fulana fi bidayatil wazifa, wance a shekarar da ta fara aiki, ita ta gama karatu ma, dama burinta sai ta yi karatu ta gama, ta yi service, ta fara aiki, ta yi aure. Wata tana service ɗin ta mutu, wata ta fara aiki kenan ta mutu. Guda nawa aka yi? Wa fulana fi sanati zawaj, wata a shekarar aurenta, an sa ranar auren, wata ma a ranar da za a ɗaura mata auren ne kuma ta mutu. Qad balagat ruhuha al-hulqum, garanta ya zo maƙogwaro. Wal mala'ikatu basitu aydihim yantazuruna khurujahu, mala'iku sun mika hannu suna jira ran ya fito. Za a ɗaura aurenta ne za ta mutu. Wannan ne za a fasa, dole ta mutu, kuma dole a fasa auren ki. Guda nawa aka yi? Wasu an ɗaura auren za a kai su gidan miji ne suka mutu a hanya. Wasu a ranar da aka kai su gidan miji, a ranar suka mutu. Guda nawa aka yi? Wa ya gaya miki cewa yara ba sa mutuwa? Yara nawa ne daga cikin cikin mahaifansu mala'ikan mutuwa ya je ya buge su, ya kashe su, suka zo duniyar ma ba da rai ba? Sai ke ki ɗauka cewa shikenan ba za ki mutu ba saboda matashiya ce. Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusahum. Allah ya ce da za ka ga lokacin da azzalumai wanda suka cuci kansu a duniya ta hanyar shirka, ta hanyar kafirci, ta hanyar saƙon Allah, suka bijire wa dokokin Allah, da za ka gansu fi ghamaratil maut, ai fi sakaratil maut, a cikin magagin mutuwa, lokacin da za a karɓi rayukansu. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun miƙa hannunsu a kansu. Basitu aydihim ma'ana bitta'dib wa darb, suna dukansu, suna azabtar da su. Domin Allah ya tabbatar mana duk wanda ya saba wa Allah, da kafiri da fasiki da mushriki, in suka zo mutuwa mala'iku dukansu suke, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Shine basitu aydihim a nan, suna marin fuskar su, suna dukansu ta baya, suna cewa da su akhriju anfusakum, fitar da ranku ku ba mu. Da duka shine basitu aidihim. Ba yadda za a yi mutumin da yake saba wa Allah, fasiki, mujrimi a duniya ya mutu wallahi salin alin, inji Allah. Mala'ikun suka zo dukan tsiya za su yi masa, suna dukansa suna cewa fitar da ranka ka ba mu. Shi yasa Annabi ya ce wallahi ba dan kada ku shiga halin shiga uku ba, da na nuna muku abin da ake lokacin karɓar rai da lokacin da aka binne mutum. Ya ce wallahi da za ku gani, wasu wallahi su ma da mutuwan za su. Yanzu ba ki tsoron wannan ranar? Ba ka tsoron wannan ranar, ranar da mala'ikan mutuwa zai zo ku yi ido biyu da shi, mala'iku suna dukan mutum. Malam ya ce wa hadhihi al-aya wa in nazalat fil kuffar, wannan aya duk da akan kafirai ta sauka, fa yajibu alayki an tahdhari min rabbiki. Fa yajibu alayki ne ya zama dole a kanki, an tahdhari min rabbiki, Ki ji tsoron Ubangijinki, ki kiyaye Ubangijinki. Li'alla tasli ila hadhihi almarhala, gudun kada ki kai yin wannan mataki. Mutum ya zo mutuwa, mala'iku suna dukansa, kai ka san matsala ta samu. Aw alal aqalli naqul, malam ce ko kuma mafi kankanta mu ce, qabla an yu'rada alayki hadha al-amal al-khabith, hadha al-amal al-khabith, kafin a zo miki da wannan mummunan aikin da kika yi a duniya, a zo da shi a nuna miki ranar alkiyama, ga tsiyatakun da kika yi a duniya. Saboda me? Saboda kowa za a nuna masa abin da ya aikata. Fatamannaiti, ki rinka buri a lokacin, mufaraqatuhu, rabuwa da wannan aikin, ina ma da zai nesa da ke. Wala sabila lidhalik, kuma ba hanya, ba makawa, ba wata mafita. Saboda me? Baki tuba ba kika mutu. Kama qala ta'ala, halla haka ya faɗi, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Alkiyama ita ce ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata gashi nan a gabanta. Muhdara ai qad utiya bihi, an zo mata da shi gashi a gabanta tana kallo. Haka za a nuna wa mutum ga alkhairin da kai a duniya. Allah ya ce haka nan bayan nuna maka alkhairi, a nuna ma sharri. Wa ma amilat min su, abinda kuma ta yi na mummunan aiki, tunda fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin. A nuna ma na alkhairi, a nuna ma na sharri. Allah ya ce in lokacin da aka nuno wa mutum aikinsa na sharri, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kowace rai da aka nuna mata mummuna aiki za ta yi fata, za ta yi burin, za ta so a ce ina akwai zamani, zamanin ba'idan, zamani mai tsawo tsakaninta da wannan, a samu distance da rata mai tsawo, ma'ana kar a kawo wannan mummunan aikin kusa da ita. Amma lokaci ya ƙure, ba yadda za ka yi, saboda ka riga ka yi, ka aikata ko baka tuba ba. Ƙila ma a duniya kana alfahari da haka, yadda wasu suke yi, suna tabarrujin kuma suna alfahari da hakan, suna nuna cewa sun isa, suna jin cewa lokacinsu ne, suna jin cewa daidai ne. Wallahi al'azim, mutum sai ya yi nadamar wannan abin da ya aikata a duniya, kuma ya rinka burin ina ma a ce da bai aikata shi ba. Babu, babu, babu mafita. Saboda me? Lokacin an riga an tafi, lokacin karɓar aiki. Nan duniya nan ne wajen yin aiki, lahira kuma wajen karɓar sakamakon aiki. Da haka abin da ya rage a lokacin shine karɓar sakamakon aiki kawai. Da haka wannan matsalar babba ce. Abin da za mu rufe da shi masail ne kamar haka a matsayin tunatarwa dangane da matsalar hijabi. Musulmi, ku sani matsayin hijabi a musulunci. A matakin farko, hijabi ibada ce, saka hijabi ibada ce, kuma saka hijabi dole ne, domin abu ne da Allah yake so kuma abu ne da Allah ya umarni da shi. Sannan saka hijabi fitra ce, nature ce, ɗabi'a ce, domin duk wani mutum mai hankali, naturally Allah ya yi shi baya son a ga tsiraicinsa. Haka ne ko ba haka bane? In ka ga mutum har ya lalace to the extent inda baya jin kunyar a ga tsiraicinsa, wallahi ya mutu ne. Amma fitra salima, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, naturally yadda Allah ya dan adam, wallahi baya son wani ya ga tsiraicinsa. Duk wanda ka ga baya jin shakkar ko kunyar a ga tsiraicinsa, ya fita daga ɗabi'ar da Allah ya yi shi. Da haka saka hijabi, suturce kai, fitra ce. Sannan saka hijabi alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta me? Alama ce ta taqwa. Saboda man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Da haka mutum ki fito kina nuna tsaraici kuma ki ce ai attaqwa hahuna, wannan ƙarya ne. Alamar taqwa shine suturce jiki. Sannan saka hijabi alama ce ta tsarkin zuciya. Duk wanda kaga Ta damu da ta rufe jikinta, alama ce cewa zuciyarta lafiyayya ce, tsarkakakkiya ce. Sannan a Musulunci saka hijabi alama ce ta kunya. Duk mutumin da kaga baya, macen da kaga ba ta jin kunyar ta fita tana nuna tsaraicinta, alama ce cewa ba ta da kunya. Sannan garkuwa ce daga fitina, tunda Allah ya ce ku suturce kanku ne don ku samu tsaro, saboda ku samu kariya daga fitina na wasu mazajen a nan duniya wadda zuciyarsu akwai ciwo ta sha'awa, sannan ku samu kariya daga azabar Allah ranar alkiyama. Da haka saka hijabi garkuwa ne. Sannan saka hijabi yana kai mace zuwa ga samun kyakkyawar cikawa, kamar yadda tabarruji yake kaiwa zuwa ga mummunan cikawa. Sannan saka hijabi alama ce ta kamun kai, alama ce ta sanin mutuncin kai, sannan alama ce ta ainihin kishin kai. Duk matar da kaga tana fita na tsaraici, alama ce cewa ba ta da kamun kai, alama ce cewa ba ta san mutuncin kanta ba, kuma alama ce cewa ba ta da kishin kanta. Domin duk macen da take da kishin kanta kuma ta san mutuncin kanta, ba za ta bayyana tsaraicinta wa kowa ya gani ba. Sannan saka hijabi alama ce ta kunya, saboda abinda Allah ya ce me a alama ce ta imani, afwan, alama ce ta imani. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Abu na biyu cikin summary na abin da muka karanta, mun karanta cewa saka hijabi ko hijabi na Musulunci yana da ƙa'ida aƙalla guda 8 zuwa 10. Duk suturar da ko hijabin da bai cika wannan sharaɗi ba, to a Musulunci ba a ɗaukarsa a matsayin hijab. Na farko shine al-isti'ab, dole ya zamanto mai faɗi ne wanda zai suturce jiki duka daga sama har ƙasa. Da haka duk hijabin da bai kai ƙasa ba, bai rufe dukkan jiki ba, ba hijabi ba ne. Da haka hijabi da za a sa kamar mayafi ko wani abun nan na aljanu, a sa shi daidai wuya, ko dai wani ma ko ƙirji bai rufe ba, balle ya sauka ya rufe bayanta, a Musulunci wannan ba hijabi ba. Na biyu, mun karanta cewa kada hijabi ya zamanto Allah ya kuna zina, kada zama ado ne. Hikimar saka hijabi shine a rufe ado. Idan hijabin kansa shi ma ado ne, to an yi ba a yi ba kenan, gonono kenan, an rufe ɗaki da ɓarawo, bai amsa sunan hijabi na Musulunci ba. Na uku, Allah ya kuna dayyiqan, kar ya zamanto tight fitted, kar ya matse jiki, ya zama loose. Duk hijabin da ko suturar da ya matse jikin mace kuma ta fita da shi a haka, to tsirara take a mahanga ta shari'a, kasiyatun ariyat ke. Sannan an ya kuna safiqan, ya zamanto thick ne, ya zama mai kauri ne, ba transparent ba ne. Duk hijabin da yake nuna abin da yake ƙasansa na sutura da mace ta saka ko abin adonta da yake ƙarƙashi, ba hijabi ba. Da haka dole ya zamanto mai kauri ne. Sannan Allah ya kuna mubakharan muftakhiran, kar a sa masa turare. Duk suturar da mace za ta saka a Musulunci ta fita, in ta shafa masa turare ana jin ƙamshinta, a Musulunci gaya take, tsirara take, kuma la'ananniya ce. Manzala ce in mace ta shafa turare mai ƙamshi ko wani mai mai ƙamshi, yanzu wata mata in ta sai ta wuce ta yi tafiyan kilomita guda kana jin ƙamshinta. Annabi ce za a rubuta mata zunubin mazinaciya, kuma Allah ba zai karɓi ibadarta ba sai ta koma gida ta wanke wannan turaren kuma ta yi wankan janaba. Hakan ka je shagunan masu turare yanzu, za ka samu mata ma sun fi mu sayan turare.
Sannan alla yushbiha libasu rijal, kar ya kama da kayan maza. Wanda Allah ya tsine wa duk matar da ta saka kayan maza. Akwai kayan da su da unisex, kowa zai iya sakawa, amma duk kayan da aka ɗinka namiji ne kaɗai zai sa, in mace ta saka ci, manzo Allah ya ce la'ananniya ce. Da haka duk soyayyar da kike da mijinki, banda kayansa, kayan namiji mace ba ta sawa, kayan mace namiji bai sawa. Ina fatan mun fahimta. Da haka kar ya kama da kayan maza. Yanzu gashi da su jallabiya da ba sun ƙwace mana shi ba. Sannan alla yushbiha libasul kafirat, kar ya kama da kayan kafirai. Annabi ya hana musulmi ya kama da kafirai saboda kafi su daraja. Abin kunya ne, ci baya ne ka koma kana koyi da kafiri yadda muka faɗi a baya. Sannan kar ya zamanto libasu shuhura ne, kaya ne na shuhura wanda yake attractive, wanda yake attracting attention, irin one in town ɗin na. Shi yasa ce akwai unisex ai yawa, wanda society, al'ada muhakkama, a al'adar mutane da rayuwar mutane ai da cewa namiji zai iya sawa, mace za ta iya sawa, babu matsala. Wannan kaga daban ne. Amma wanda aka san cewa wannan specifically na maza ne, wannan specifically na mata ne, to a nan ba wanda zai shiga ciki. Duk kayan da manzo Allah ya ce matar da take sa kayan da yake attracting mutane saboda tana jin ta isa, duk da ta wuce sai an kalle ta saboda kyan kayan ko tsadansa, hijabin ma, to a lahira Allah zai sa canza mata da na jahannama, saboda za ta zama figure of attraction kenan, za ta ringa attracting mutane, kuma musulunci abin da baya so kenan. Sannan kar ya zama a jikinsa akwai duk wata alama ta cross, ta salib. Sannan kar ya zama akwai hoto na mutum ko dabba. Da haka duk zani da yake ɗauke da hoton mutum da ko kuma wata dabba, haramun ne musulmi ya saka. Wannan wajen abin da ya shafi cross ko hoto, ya shafi namiji, ya shafi mace. Da haka ba za ka sa rigar da yake ɗauke da hoton wani ɗan ƙwallon da kake so ba, ko wani gwamnan garinku, ko wani ciyaman garinku, ko wani ɗan takarar da kake so, ko wani malaminka ko shehinka, duk haramun ne. Kuma mun karanta lokacin da muke karatun Akhta'ul Musallin cewa ba a sallah da irin waɗannan kayan, ba a sawa. Na'am.
Malam, ya bambanci tsakanin tambari da yake rubuce a jikin asibitoci da kuma shi cross ɗin? Shin maganin su ɗaya ne ko?
Shi ma duk wani asibiti ai shi ɗin ne a can kawai, shi ne abinci. Eh, shi ne, ina kwana a ciki? Ba wani kwana. Wannan su ne manya-manyan ƙa'ida na suturar mace musulma. Duk matar da ta fita a musulunci ba ta cika waɗannan ƙa'ida guda 10 ba, ta saba wa Allah ko ba ta cika sharaɗin sutura na musulunci ba. Abu na kusa da ƙarshe, wajibi ne mazaje da matan su sani cewa fita na tsaraici yana da illoli da yawa. Na farko, da'awa ce ta Iblis. Duk matar da ka ga tana fita na tsaraici, to babu shakka wanda take wa biyayya shine Iblis, domin shi ne yake ƙawata wannan. Da haka da'awa ce iblisiya. To kuma biyayya da ɗa'a wa shaiɗan ko Iblis, kai ka san cewa musiba ce. Sannan tabarruji, fita na tsaraici, yana hana shiga aljanna. Manzo Allah ya tabbatar da wannan cewa ba a shiga aljanna da irin wannan. Sannan tabarruji, fita na tsaraici, alama ce ko sifa ce ta mutanen jahiliya. Wallahi rashin wayewa ne. Haka Allah ya kira shi tabarrujal jahiliyatul ula. Duk wayewanki in kina yin wannan a mahanga ta shari'a, in ana neman tsabar bagidajiya, ke ce number one. Saboda duk wayayye wanda ya san addini da ya ganki ya san cewa condemn ce kawai. Wallahi ya san kin mutu, ke ba mutumin kirki ba ce. Don haka koyi ne da mutanen jahiliya, wanda Allah ya ce kar mu koyi da su.
Sannan tabarruji yakan sa Allah fitar da mutum, ya kore shi daga cikin rahamarsa. To kuma duk mutumin da Allah ya kore shi daga rahamarsa, wallahi ba zai shiga aljanna ba, saboda ba a shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sannan tabarruji yana daga cikin manya-manyan zunubai a addinin Musulunci. Sannan yakan kai mace zuwa wuta, yakan kai mace zuwa ga mummunan cikawa. Sannan alama ce ta munafunci, kuma koyi da Yahudu da Nasara ne. Sannan yana daga cikin abin da ke taimakawa wajen yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. To kuma duk masu taimakawa wajen yaɗa ɓarna, in ji Allah, la'anannu ne, Allah ya tsine. Gaba ta ƙarshe wadda za mu rufe wannan karatu da shi shine raddi akan wasu shubuhohin da wasu suke faɗa dangane da yin fita na tsaraici. Na farko, wata za ta gaya ma: "Innani uhibbu Allah wa hadha yakfi." Ai ina son Allah, ai kuma son Allah ya isa. Eh, alamar son Allah kuma shine bin Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Soyayyar gaske alamar ta shine biyayya, domin duk masoyi yana biyayya ga wanda yake so. Allah ya ce ga abin da yake so, ke kuma baki son abin da Allah ke so, ai ƙarya ne soyayyar. Yanzu ko mijinki ne kullum zai ce "I love you, I miss you", amma kuma duk abin da yake na tashin hankali shi yake yi maki. In ba daƙiƙiya ba ce ke, dole ki yarda cewa ba ya son ki da gaske. Haka nan matarka kullum za ta maraice maka, ta ce tana son ka, ta ce in ba kai ba sai transformer na NEPA, ba za ta iya rayuwa ba sai da kai, amma duk duniyan nan duk abin da kake so ba ta so. In ka ce ta yi, ba za ta yi ba. In ka ce ta bari, ba za ta bari ba. Na tabbata ko ka fi Bala lalacewa wajen soyayya, ba za ka yarda da wannan soyayyar ba. Da haka ki zo ki ce mana wai ke kina son Allah amma kina yawo tsirara, wallahi ƙarya ne. Saboda babbar alamar soyayya ita ce biyayya. To kuma fita na tsaraici rashin biyayya ga Allah. Dama ana gane son Allah ne da son manzon Allah in aka samu conflict of interest. Kana son abu, Allah yana son wani abu daban, to dole ka yi haƙuri da naka, ka yi na Allah da na manzon Allah. Ita ce alamar soyayya. Sannan wata za ta faɗa ma cewa, "Haba, yanzu ina cikin ƙuruciyata da yarantana, yaushe zan riƙa saka hijabi ina ɓoye adona? In na girma zan sa." Sai mu tambaye ki, wa gaya miki za ki girma ko za ki tsufa? Wa ya gaya miki? Akwai agreement da tsakaninki da Allah cewa za ki kai wannan shekaru na tsufa da kike tunanin cewa in kika tsufa za ki saka? Ɗazu Malam ya tambaye mu, ‘yan mata nawa ne suka mutu wanda kika sani? Sannan wata za ta faɗa ma, "Zan saka hijabi amma sai na yi aure." Sai mu gaya miki, waye ce maki dole za ki aure? Guda nawa ne suka mutu ba su yi auren ba? Kina da yaƙinin zaki? Wata a ranar da ma za a ɗaura auren nata, a ranar za ta mutu. Kuma Allah yana jiran ki ya tambaye ki. Daga ranar da kika balaga, duk hukunci na shari'a ya hau kanki. Wata kuwa ba za ta aure ba ta kai shekara 30 a gidansu. Haka ne ko ba haka ba? Wata kuwa tun daga shekara 9, wata 11 ta balaga, amma ƙaramin jikinta ko ƙaramin ruwa yana ruɗinta da wasu iyaye marasa tunani. Wata za ta faɗa ma, "Ba zan iya saka hijabi ba, zafi, akwai zafi." Sai wace kul naru jahannama ashaddu harra. Zafi ba to, amma wallahi bai kai kusan kusan zafin jahannama ba. Da haka, da wanne zaki hakura? Da zafin garin nan na lafiyanmu, da zafin Najeriya, ko da zafin jahannama? Dole ki zaɓi ɗaya. Wata za ta faɗa maka cewa kusan duka society haka ake yawo. To ya gaya miki ki koyi da su? Allah ya ce maki alaikum anfusakum, ki kula da kanki. Ina ruwanki da cewa wance da wance ma haka suke yi?
Za ki je gaban Allah ne ki faɗa masa cewa ai mu a society mu haka ake rayuwa? Wata za ta faɗa ma mutane za su rinka tsangwamanta, za a rinka yi mata kaza. Alama ce ta imani, ina ruwanki da tsangwamar mutane? Ai duk mutumin da zai abin da Allah yake so a halin mutane ba su so, in ji Allah, Annabi, Allah zai tsare shi daga matsalar mutane. Ke dai ki bi Allah, Allah zai baki kariya, Allah zai taimaka maki. Wata za ta faɗa ma, wallahi ai saka hijabi ba shine alaman tsoron Allah ba, attaqwa hahuna. Ya mu ce miki a wannan kuma defense ne na munafukai, saboda Annabi ya ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Sai muke ai alamar taqawa shine a ga kina fita na mutunci, saboda matuƙar zuciyar ta gyaru to tabbas gangan jikin ma zai gyaru. Wata za ta ce mijina baya so, sai mu ce to kuma Allah yana so. Da mijinki da Allah waye a gaba? Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Amma wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. In ji Allah, in Allah ya riga ya taking decision, wallahi baka da choice. Shi ma mijin waye ce a bi shi? To yanzu idan ba shi butulu ba ne, ya wanda ya ce a maka biyayya kai kuma za ka ce a saba masa? Kaga wannan butulci ne, alamar rashin hankali ne, alamar rashin sani ya kamata ne. Kai ka sani yadda muka faɗa sai da ya wuce, wata ba dan Allah ne ya ce tana ƙarƙashinka kuma aljannanta yana ƙarƙashinka sai ta bi ka ba, kai baka yi ta bi ka ba. Haka ne ko ba ka ba? Saboda duk wani abu da kake gadara da shi na capacity ta fi ka. Wata ta fi ka kuɗi, ta fi ka matsayi, gidansu manyan gida ne, amma tukururu da kai sai ce maka biyayya. Kai ba da Allah ne ce ta bi ka wala ta bi ka ne. Sai kuma shi Allah da ya ce a bi ka, saboda baka da mutunci sai ka ce wai shi ne kuma baka yarda a bi shi ba, kuma kana ganin za ku gama lafiya da Allah. Wallahi baka yarda ba. Wata za ka faɗa ma wallahi ai hijabin nan akwai takura, yana takura mutum. Aka rawa kila wallahi hijabi shine abu mafi sauƙi wanda za ki samu nutsuwa. Ke za ki samu balance, ki samu nutsuwa ke abin da kike so. Amma da irin wannan abu ka duba ka gani, wata idan tana tafiya bayan ta yi abun, ita ta san da kanta cewa ba ta yi abun kirki ba, da za ku zura ido ku kalle ta hankalinta ya tashi. Wata ma ta fara faɗa, shi ne kuke kallon mutane? Sai za ta hau mashin ka ga kokawa da mashin da sauran. Tun daga duniya kina yi wa kanki azaba, aka rawa killa. Allah ya samu gani. Muna roƙon Allah ya hana mu bin son zuciya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Iyaye, mazaje, malamai, ƴan uwa, yayu da waɗanda Allah ya danka amanan ƴan uwansu a hannunsu da sauransu, ku ji tsoron Allah. Wallahi mas'alar sutura a musulunci mas'ala ce babba. Wannan kaɗai ya ishi mutum ya gane tunda Annabi ya ce la'anannu ‘yan wuta ne wanda suke fita na tsaraici, sannan duk wanda suka yi supporting nasu a kai su ma la'anannu ne. Wallahi mu kiyaye kanmu. Allah ya sa mu gane. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ba mu ikon tsarewa. Allah ya mana jagora mu fahimci gaskiya mu yi aiki da ita, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya gyara zukatanmu da tunaninmu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Wannan shine ƙarshen matsalar nan insha Allah. Muna roƙon Allah muka samu wata munasabar za mu sake faɗaɗawa, da fatar Allah ya mana jagora baki ɗaya, Allah ya mana dacewa, ya ɗora mu akan musulunci da imani har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Wallahu a'lam. Me kace? Amin.